Kan mulkin dimokuraɗiyya. Yanzu talaka ka gaba da abin da ke kasance ɗan wake ba. Najeriya tana da arzikin da kusan kowa sai ya more. A kowace jiha da kake gani, Allah ya fitar da mutum ɗaya ƙwallin ƙwal wanda zai iya making ɗin jihar ta. Kamar misali jihar Kano. A jihar Kano mutum ɗaya zai iya ciyar da 'yan Kano gabaki ɗaya. Ga gwamnatocinmu na Najeriya, me suke mana? Sai dai na hannun naka ma ake so ka karɓa, wai shine za ga wasu daga cikinmu wani bai san me suke ba. To ba zan ce bai san me suke ba, sun san me suke, amma wai sai ga wai ana ta murna, ana tsalle, wani je kashe kansa ma, kuma alhalin ba a san ka. Da za mu gane ana san mu, ba mu gane, ba mu san ma menene dimokuraɗiyya ba, Democratic Party. Don haka ina faɗakarwa ga dukkan 'yan Najeriya. 'Yan Najeriya suna da ilimi, 'yan Najeriya su ne mutane na gari, 'yan Najeriya kuma su ne masu kula da shugabanninsu, ba masu neman faɗa ba. 'Yan Najeriya suna da biyayya sosai. Don haka mu kawai abin da mu rage, talakawanmu da kuma shugabanninmu ba ƙaunar mu suke ba. Kawai in za ka yi dependent ɗin kanka, ka yi dependent ɗin kanka, ka dogara ga kanka, kada ka dogara da wani. Wallahi shi ne kawai abin da zan gaya ma. Amma in ka riƙe ta Najeriya, wallahi sai dai ka mutu, mutuwar tsaye za ka yi. Kalli ba ɗan wake ba, ha ba.
Ɗan wake kenan, shi ma ɗan wake shekara 61 kenan da ba